A kwanakin baya ministan shari'a a ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar hukumar ARCEP sun saka wata doka a ƙasar Nijar, wanda a lokacin dokar ba a saka mata hannu ba, ba amince da ita ba. Sannan kuma dai gwamnatin Nijar ba ta a direct bata fito ta yi magana akan ta ba, amma kuma duk wasu ministoci da manya-manya wanda suke sama, wanda suke riƙe da mukamai a gwamnatin CNSP sun amince da wannan dokar, tunda har a Télé Sahel aka fito aka faɗi wannan dokar, aka yi sanarwar ta ga 'yan ƙasa. To sai dai dokar a lokacin bata samu zama ba, sai dai a baya bayan nan ana ƙoƙarin a tabbatar da wannan dokar, wanda dokar idan da ta bi manufa mai kyau za ta taimake mu sosai wajen kawo zaman lafiya a ƙasar mu da sauran abubuwa. Dokar da ita ce hukumar ARCEP da kuma shi ministan shari'a na ƙasar Nijar sun sanar da cewa a ƙasar Nijar a yanzu za a saka dokoki tsaurara akan kafafen sada zumunta, musamman irin su TikTok, WhatsApp da sauransu, irin su Facebook da kuma sauran wasu kafafen sada zumunta. To abin da muke tsoro shine kar a je a yi irin na baya. A baya dai in ba ku manta ba, a Nijar an yi ƙoƙarin rufe Facebook, an yi ƙoƙarin hana WhatsApp ma a lokacin da Muhammadu Isu ya yi mulki. To sai dai daga baya da talakawa suka fito suka nuna ba su amince da hakan ba, wannan dalilin yasa suka zo suka dakatar da wannan shirin nasu. Kuma in ba ku manta ba, a kwanakin ba gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙarin kaddamar da wani application wanda zai ba da dama a rinka chatting a ƙasar Nijar. 'Yan Nijar za su iya sabko shi a ko ina suke domin su rinka gaisawa da juna tsakanin su, ba sun yi amfani da wani application na da waje ba wanda ma har zai rinka ɗaukan bayanan mu yana fitar da shi waje. To a cikin satin nan hukumar ta CNSP ta bakin wani sarki, ban dai san sarkin ina ba ne wannan, amma sarki ne mai matsayi sosai a cikin hukumar CNSP, ya fito ya yi jawabi a Télé Sahel da ke bayyana cewa wannan doka suna nan sun ƙara mata tsanani ma, kuma za su fito da ita domin mutanen da suke makiya ƙasa ne. To amma akwai wasu gyararraki a cikin wannan dokar wanda ya kamata mu 'yan Nijar kafin mu yi gaggawar amincewa da wannan dokar mu kula da. Akwai tanade-tanaden da su wasu mutane daga cikin hukumar CNSP ko kuma wasu manyan ministoci suka yi domin kar 'yan ƙasar Nijar su ringa kalubalantar su akan ayyukan da suke ko kuma akan barnar da suka yi ko kuma akan abin da suka yi ba daidai ba. Kar ku manta, a cikin dokar nan ta tanadi cewa akwai wani sashi na dokar wanda ya ba da damar cewa ko da ka ga abu, ko gaskiya ne, ko mutumin nan yayi abin, ko ka zarge shi ne, irin ka mishi zargin amma zargin da gaske ne, aka je kotu aka tabbatar zargin da ka mishi gaskiya ne, to fa hukunci sai ya hau kanka. Misali, in ba ku gane ba, misali yanzu kai ne kaga wani dan siyasa ya ci amanar wani, ko an haɗa kai da shi an ci amanar wani wanda yake cikin gwamnati misali, ko kuma wani babban mutum, ko kuma wani dai kaga yayi abu wanda ba na gaskiya ba ne, sai ka fito ka faɗi a social media, ka faɗa a réseaux sociaux, ba gwamnati ka kai wa ƙara ba, a réseaux sociaux zaka zo ka faɗa. Misali ka zo TikTok ko ka zo YouTube ko ka zo wata kafar sada zumunta dai ka zo ka faɗi, har ma da WhatsApp. To in ka yi wannan maganar, a ka'idance a dokar da aka sa ka taka doka, kuma wannan abin da ka faɗi ko da gaskiya ne, in an tuhumi wancan da abin da ka faɗa an tabbatar haka ne, to hukuncin da yake kan shi kai ma za a yi maka hukunci na zawar da kai ka faɗa. To ni duk a ɓangaren dokar nan babu inda nake ganin kuskuren irin wannan dokar irin wannan wurin. Kuma a wannan wurin ne nake tunanin, shin wane ne ma ya tsaya ya tsara wannan dokar? Shi wanda ya tsara dokar nan barci yayi ya tashi ya zo ya ce kawai ga abin da yake so a yi, ko kuma ya maida mu 'yan Nijar gaba ɗayan mu sai abin da ya ga dama zai da mu? In ba haka ba, ya za a yi kaga gaskiya ka faɗe ta kuma a ce hukunci ya hau kanka? Amma tun lokacin da aka yi maganar har mutumin ya zo ya yi jawabi a Télé Sahel, dukkan mu ba mu fahimta, mun fahimta, mun ji abin da ya ce, amma saboda san da muke wa CNSP da wasu hukumomin su muka ƙyale su. To a wannan sarkin da ya fito ya bayyana cewa wannan dokar tana nan kuma za a ƙara mata ƙarfi ma, har ma da wasu ƙari wanda za su kula da harkar WhatsApp, su rinka bincikar abubuwan da kuke faɗi a WhatsApp ɗinku, ko da message ne kuka yi wa mutum, in dai aka yi wata magana ya nuna cewa na ƙin ƙasa ne, so za a iya kama ku a hukunta ku da laifin cin amanar ƙasa. So mu dai 'yan Nijar mun tabbata a cikin ƙasashen a ƙasar Nijar, in za ka samu mutum 1000 'yan Nijar, to da wuya ka samu mutum ɗaya wanda yake ƙin ƙasar shi, ko mutum biyu wanda da su ne za a haɗa kai a cuci ƙasa. Kuma ko mu muna goyon bayan a ce irin wannan mutanen a rinka hukunta su, saboda su ba sa so su ga mun ci gaba. Kuma mu talakawan Nijar muna son ƙasar mu, ba ma son mutum ma saboda ƙasar mu. In kana shugaban ƙasar Nijar, in kai wa Nijar aiki za mu ce kai, in baka yi daidai ba za mu ce baka yi ba, saboda mu ba kai muke so a matsayin ka na shugaba ba, a ƙasar mu muke so. In kenan shi yasa muke magana akan cewa wannan dokar da aka zo aka saka, shi mutumin da ya zo ya ce wanda ya faɗi magana akan mutum ko da gaskiya ce za a iya hukunta shi, wannan ba adalci ba ne. Bai yiwuwa a ce ka mulki mutum 20 miliyan 26 ko miliyan 27 ko kuma fiye da haka ma, tun da Nijar yanzu mun wuce haka nan, a ce ka ce kowane mutum wai dole sai ya faɗi abin da kake so. Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. A taɓa yin gwamnati ba ta da 'yan adawa ba, amma akwai 'yan adawa wanda suke su kawai faɗin albarkacin bakin su ne za su rinƙa yi, ba wai rigima ba ce za su janyo. Abin da suka an yi ba daidai ba shine za su rinƙa faɗa. Kuma ba a taɓa yin gwamnatin da ba a ƙalubalantar ta ba. Ba yanda za a yi ka mulki mutane a ce wai kai ba za a ƙalubalance ka ban aka ƙalubalance ka kai makiyin ƙasa ne. Kuma a yanzu a halin da muke ciki, na ga 'yan Nijar da yawa sun ɗauki cewa mutum in baya son gwamnati da take kan mulki yanzu, da yawa wasu daga cikin suna ɗaukan shi maci amanar ƙasa, baya son ƙasa. Saboda me?
Yana da dalilin shi da yasa ya ce bayya so. Kenan in mutum ya ce maka ni na ga ni ban na son gwamnati kaza, tambaye shi ka ce me dalilin ka. In ya kasa baka dalili da yasa baya son gwamnati, kawai ka rabu da shi, wannan ra'ayin shi ne, ba yanda za a yi ka juya shi. Amma in ya zo aka sa doka aka ce wai wanda ya ce baya son gwamnati, misali, tunda dai dokar ai ba a fayyace cewa ba, amma duk wanda ya fito ya soki gwamnati ko ya faɗi wata magana wanda ta sha bamban da ra'ayin gwamnati, za a iya hukunta shi da wannan dokar. Wannan shine yasa muke kira a gyara dokar. Muna goyon bayan dokar, amma dan mutum ya faɗi ra'ayin shi, wannan bai kamata a ce an sa shi a cikin wanda suke maciya amanar ƙasa ba ne. 'Yan Nijar, kuma ku gane menene cin amanar ƙasa, su waye maciya amanar ƙasa. Maciya amanar ƙasa suna nan sun sai da ƙasar mu, kuma suna cikin mulki har yanzu. Wasun su suna nan suna cin arzikin ƙasar mu da ma ƙasar tamu ce ma. Wasu wanda suke kan ƙasar ma ƙasar ta kore su daga ƙasar su, suna can a wata ƙasa, amma suna son ƙasar har a zuciyarsu, kuma suna bata gudunmawa kullum. Amma su ba abin da ƙasar take yi musu, kawai suna amsa sunan 'yan ƙasar ne ma. Sannan kuma shi wannan ministan shari'ar wai na Nijar, shi ba wanda yake sakawa doka ne sai talakawa. Abin tambayar a nan shine ma, shi ba wanda yake sakawa doka sai talakawa. Maganar da suka yi yanzu, wannan magana da sarkin yayi gaba ɗayanta daidai ne, amma kuma abin da yake cikin dokar gaba ɗayansu, inda za a fito a fayyace maka, akwai abin da zai take ma mutane masu faɗin albarkacin bakin su haƙƙi sosai. Haka muka yi a lokacin baya, a lokacin tarayya da farko muka ƙyale su suke ta abin da suka ga dama, duk abin da muka ce su ce haka ne. So a wannan mulkin ne CNSP da ake, matsalar ba daga sama take ba, ba daga shugaban ƙasa take ba. Ministocin da suke nan dama tsofaffin 'yan tarayya ne dukansu, su ne aka maida suka zama ministoci, suka zama masu manyan mukamai, sai suke riƙa kafa dokoki irin na da na lokacin siyasa. Shi kuma gwamnatin CNSP ba yanda zai yi da su, tunda sun riga sun kama ko ina yanzu. Kuma ƙarshe ma akwai mutanen da suna da CNSP bayan da za ta yi ta kawar da su, saboda suna da ƙarfi a Nijar. Kuma kai da kanka ka san haka nan. In ba haka ba, yanzu akwai mutanen da ya kamata a ce an kama a Nijar, ministan shari'ar Nijar ya musu shari'a, sannan sai aka ma zo aka yafe wa wasu mutanen da muke gani su masu laifi ne. Ba ma gani ba ne muke, duk ɗan Nijar ya san suna da laifi, amma kuma aka ce an yafe musu, kuma suna nan suna cikin gwamnatin Nijar suna mulki. Wanda inda za mu lissafa muku wasu mutanen da muka san su da can lokacin tarayya wanda suke mulki yanzu, kuma hallo suna nan suna riƙe da mukamai a ƙasar Nijar, wallahi za ku yi mamaki. To amma dalilin da sa muka fito muka yi magana, wannan doka ce da za ta iya shafar kowa, wanda kai kana nan kana dariya ka amince da ita, kuma baka san ba yanda take, sai bayan dokar ta zo ta zauna. In ka zo aka maka abu, ka zo a ce maka ai wannan dokar Nijar ta tanadi shi a lokacin da aka yi doka kaza, kuma 'yan ƙasa sun amince da ita. So a lokacin kaga baka da wani hali da za ka bi. Kuma a wannan dokar kurkumanta ɗaurin shekara 6 gare ka zuwa 10 ko 5 a cikin wannan dokar. Iya kawai abin da zaka faɗi na albarkacin bakin ka zai iya ja maka wannan. Sannan kuma a wannan karan shi wannan sarkin da ya fito ma ya yi kwatance da irin ƙasar China da irin wasu ƙasashe manya dai, wanda yake cewa an aka same ka da wani laifi kashe kama ake, ai akwai hukuncin kisa har yanzu a ƙasashen duniya. Abba ya manta da cewa a China in aka same ka da burbushin zaka yi cin hanci, ɗaurin rai da rai gare ka. In aka same ka kayi cin hanci kuma kirikiri, kisa ne za a maka. To irin wannan dokar muke so su saka a Nijar, tunda sun ce suna so 'yan Nijar su so ƙasarsu, sannan kuma suna so su yi adalci. Irin wannan dokar muke so su ce sun saka doka cewa duk wanda aka kama a da, wanda suka sai da ƙasar mu, suka kwashe dukiyar mu, suka kai Turai suka zube, suka azurta 'ya'yansu, suka sai da ƙasar mu, in an kama ka da laifin cin amanar ƙasa ko laifin haɗa baki da wani domin a zo a cuci ƙasar mu, ko kuma an kama ka da laifin cin hanci, a yanke maka hukuncin kisa kamar irin na Burkina da suke shari'a zahiri 'yan ƙasarsa suna gani. Ba mu yarda a ce an yi wani mai mukami matsayi ba mu sani an mishi shari'a ba mu sani ba, kuma yana nan yana yawa a cikin ƙasa, har ma yana da mukami. Kar ku manta Burkina Faso ga sunan makwabtanmu ne, amma saboda su mulkin su suke na gaskiya, babu boye-boye a cikin harkar su, kawai komai da suke fitowa suna yi, suna nuna wa talakawa. So gaskiya nan wajejen muna kokawa game da ministocin da hukumar CNSP take dorawa a wasu bangarori da yawa, domin ba su iya aikin su ba, tun daga ministan shari'a, ministan harkokin waje da ministan gaba ɗaya ministocin nan na cikin gida da wasu mene, gaba ɗayan su wasu ba su san aikin su ba. Kawai an saka su ne sai su tashi daga barci su zo su saka doka. Dama ba wani aiki da suka iya, kawai sai siyasa. Dama can 'yan siyasa ne, ba abin da suka iya. Kuma wata ma matsayin da suke kai dama kawai saboda da can a lokacin siyasa an ba su matsayi, sai ake kallon su a wasu masanan da suka iya aiki, ake kawo su suna mulkar 'yan Nijar. Amma a zahirin gaskiya wannan mutanen ba su cancanci ma wani mukamin da ake ba su ba. So a wannan wurin muna ga akwai gyara, ya kamata gaskiya hukumar Nijar da kuma hukumar CNSP ta duba daga sama, ta dubi wannan dokar da aka saka. Wannan dokar da aka saka a cikinta akwai gyararraki da yawa, duk da dai har yanzu ba a tabbatar da dokar ba, magana ce ake ta tabbatar da ita tukunna.
Wanda an ka kama Ku saurara da kyau ku sha, wanda an ka kama wagga doka ran da an ka sa mata hannu, wanda an ka kama cikin munahuci na WhatsApp, cikin munahuci na keta, cikin munahuci na zunɗe, cikin munahuci na yanda za a yi ƙasar ga ta ɓarki.
Na raba kanun mutane.
Na raba kanun mutane, ko da da wasa ne an kama mutum ya ce wasa, babu zancen kadara ciki. In kunne ya ji, jiki ya tsira. An ɗauki miyagun matakai daga shekara 5 zuwa shekara 10. Mutane kasu yi tsammanin wasa ne, bayan an kai wasa, daga yanzu babu zancen wasa. Musulunci akwai hukunci har da kisa ga musulunci. Yau Amerika ta haikuwa zancen droit de l'homme. Cikin shahohin Amerika akwai inda ya mutu ya laihi, halbe shi ake yi.
Kwarai kuwa, haka ne.
China laihi har yau China akwai peine capitale, halbe ake yi.
Shekaran jiya ma Saudiya an ce.
India Halbe ake yi. Saudiya halbewa ake yi. Turki halbewa ake yi. To yanzu wagga tahiya da ake cikinta, cikin halin da ƙasar ga take ciki, duk wani munafiki, duk wani wanda nuna bai son ƙasar ga, za a take shi ne a huce, ba sani ba sabo. Doka ba zancen lalashi bane. Ko ka so ƙasar ka girma da arziki, ko ka so ƙasar ka ciya-ciya, ko ka ima bakinka. Ba za a taɓa yarda ba ana zaune da mutane suna wace, suna raba al'umma, suna wace harkar ƙasar ga. Ba za a taɓa yarda da wannan ba. An yi an ɗan raga baya, amma daga yanzu ko ka so ƙasar ka ne, sai soit kana tare da ƙasar ka, ko ka zama ƙin ƙasar ka.
Ai maka.
Hukunci ne an tsara duka, an tsara duka mutane.